Me Ahmad XM ya yi wa 'yan Arewa suka sa shi a gaba? J-Town na neman Sadiq Sani da masifa, TikTok ta rikice. Ahmad XM dai a halin yanzu ya shiga tasko a hannun 'yan Arewa tun bayan wani posting da ya yi, inda aka yi ta raɗe-raɗi akan wannan posting. Ahmad XM dai ya yi posting satin da ya gabata inda ya bayyana cewa matarsa Safira, wadda take sai da abayoyi, in har aka yi wani odan da ya kai quantity kaza da kaza, to lalle fa shi da kansa zai je zai yi wa wanda ya siya delivery. Wanda hakan ne fa yasa 'yan Arewa suka sako shi a gaba a kwanan nan, inda wasu ke cewa bayi da hankali, wasu ke cewa ai matarsa na aikansa, wasu ke ce masa mijin hajiya. Wanda hakan ne fa ya sa mutane kuma da kuma fans ɗinsa suka fara mai da raddi. Ga dai kaɗan daga cikin abubuwan da suka wakana, sai ku gane idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Wannan shine Ahmad XM. Ahmad XM ya buɗi baki ya ma wa Ubangiji Allah godiya da ya sa bai tashi a northern part of Nigeria ba, cikin asalin arewacin Najeriya gaba ɗaya. Ya yi wani posting yake cewa duk lokacin da wani ya sayi abayoyin matansa da take sayarwa, tana business guda kaza, zai ɗauki wannan abayoyin ya delivering da kansa, shi zai kai delivering, zai ɗauki escort da komai da komai, ya je duk inda aka sayi wannan abayan ya yi delivery. Bayan ya faɗi wannan abin, sai suka fito suka yi ta maganganun cewar a irin tunanin mu dai, mentality namu na yan arewa, a matan shi ta mallake shi, a tana aikan shi, irin wannan abubuwan da yake zuwa mana a tunanin mu na mu yan arewa shine abin da ya zo wasu suke ta maganganu. They don't really know that yana yin don supporting matan shi. They don't know that yana yin don supporting business nata. Mu fa arewa ne kawai zaka ga mai kuɗi ya amsa sunansa mai kuɗi, ya faɗi ya mutu, bayan shekara ɗaya kaga ana cire 'ya'yansa a makarantar da ya saka su, ana kai su wani makaranta daban, makarantar da bai kai wannan daraja ba. Dalili shine babu ta inda kuɗi zai zo sai dai kuɗin da za a ringa taɓa, kamar yadda ya bayar example a bidiyon shi, sai dai kuɗin da ya bari za a ringa taɓawa kullum, wani ba zai shigo ba. Ta ina ne kuɗi ba zai ƙare ba? Dole kuɗi zai ƙare. Za ga mutum bayan ya mutu ya wulaƙanta, ‘ya'yansa sun wulaƙanta, iyalansa sun wulaƙanta. Kai baka tunanin ka koya matanka wani abu reasonable, abun da za ta dinga samun kuɗi da shi, wanda ko bayan kai za ta kula da family. Mutanen mu babu tunani wallahi, kwata-kwata mutanen mu babu tunani. Ya kamata ku ringa sanin irin matan da za ku aura. Kuma mata dole ku kasance masu ilimi, ku je makaranta ku koya, ku dage ku yi abin da ya kamata. Yanzu an daina auren jakuna, an daina. Please maza, ku san irin matan da za ku ringa aura, macen da ko babu kai za ta iya tsayawa, ta tsayawa familin ka. Yan uwanka baka da yakinin za su taimake ka, su taimaki iyalinka wallahi bayan kai. A cikin yan uwanka kaf wa kake da shi yau wanda he is financially strong, wanda idan ka faɗi ka mutu yau kana da yakinin zai kula ma da yaranka tamkar yadda kai zaka kula da su, ko tamkar yadda zai kula da nashi, ko kuma tamkar yadda uwarsu da ka barta da su za ta kula da su? Babu, babu, babu yadda wanda zai yi kaman uwarsu, babu wanda zai yi kaman naka, babu wanda zai yi kaman nashi, babu, ba kowa ba ne. Akwai, but they are very rare and it's hardly ma ka gani. In kai kana da kuɗi a dangin kuma kusan kowa yana da shi that he is financially strong that zai iya yin wayannan abubuwan da ya dace. Kai wani lokacin yaran kamar samu ingantaccen karatu yana da wahala. Akwai wanda na sani wallahi 50% na experience da yake da shi akan business nashi, matan shi tana da wannan experience din. Ko yanzu ya faɗi ya mutu, wallahi za ta supporting business nan, za ta ci gaba, ba abin da zai taɓa kasuwancin. Amma mu nan mun dage sai dai mu kejin mata a gida, za mu ga keji idan ba mu canja wannan ɗabi'a namu ba. Ko wallahi kuma matan ba ku je makaranta ba kun shiga uku. Ku kuma maza ku daina auren jakuna wallahi. Ku ba matan ku jari, matayen ku ku ba su jari, yan matan ku ku supporting nasu. Kafin ma ya aure ka san matan da kake so tana da zeal na yin kasuwa ko tana da zeal na yin wani abun da zai taimake ta, ko bayan kai za ta zauna lafiya da ita da iyalanka. In ba haka ba wallahi kar ka fara. Wannan shine, Allah samu dace.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Aminu J Town na neman Sadiq Sani da masifa. Aminu J Town dai ya kafe Sadiq Sani Sadiq inda ya yi masa raddi mai zafi. Aminu J Town dai ya bayyana wa duniya cewa Sadiq Sani Sadiq fa akwai lissafin da yake yi wanda ba za ta taɓa ɓullewa ba. Kamar yadda Sadiq Sani Sadiq ya bayyana wa duniya cewa lalle idan an shirya yaƙin 'yan ta'adda, to a musu training ɗin wata ɗaɗɗaya, a ɗauke su a kai su daji su je su yi maganin 'yan ta'adda. Wanda hakan ne fa ya jawo cece-kuce, inda har ta kai ta kawo Aminu J Town ɗin shi ma ya mayar masa da raddi kan abubuwan da ya yi bai kamata ba. Sannan kuma bai san yanayin yadda Najeriya take ciki ba, shi yasa yake wannan magana. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai kaɗan daga cikin fayafayen bidiyoyin sai ku gane idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka. Zan yi wannan bidiyon ne domin in kira ga Ga jami'an tsaro waɗanda suke gwagwarmaya ba dare ba rana wajen ganin an kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya da arewacin Najeriya baki ɗaya. Sannan kuma zan yi kira ga gwamnatin Najeriya, in dai har da gaske tana so ta'addanci ya zo ƙarshe a Najeriya, to ga shawarwari don da zan bayar. In dai aka bi waɗannan shawarwarin, na tabbata matsalar tsaro, in Allah yarda, ko ba a zo ƙarshen shi ba, to zai ragu kashi 80. Na farko shine, ni a matsayina na Sadiq Sani Sadiq, na ba da rayuwata, na ba da kaina, na yarda a bani, gwamnati ta bamu AK-47 ko AK-49, a mana training na wata ɗaya, a haɗa mu da waɗannan sojojin da suke faman gwagwarmaya ba dare ba rana, da waɗannan 'yan sanda da civil defense da 'yan Civilian JTF da suke faman gwagwarmaya wajen ganin an kawo ƙarshen tsaro. A mana training, a zuba mu a daji, mu fuskanci waɗannan yaran. Sa'o'inmu ne ai, wasu ma ba su kai mu ba, ba su kai mu mind ɗin da za a fito a yi yaƙin ba wallahi. A mana training, a haɗa mu da su, a zuba mu a dajin. Ba za mu dawo ba insha Allahu sai mun tabbatar mun kai ƙarshen su. In a nan gurin an kai ƙarshen mu, fine. In mun dawo da ranmu, falillahi alhamdu. Allah ya sani mun yi wannan gwagwarmayar ne domin mu kawo ƙarshen ta'addancin da yake fama a arewacin Najeriya. In har ni na yarda a matsayina na Sadiq Sani Sadiq zan fito a yi wannan gwagwarmayar, ina kira ga waɗannan mutanen. Na farko shine shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, tunda shi ya tsufa ba zai iya yi ba, mun yafe mishi ya zauna, amma ya turo mana ɗan shi Seyi Tinubu, ya zo shi ma ya ɗauki makami, a mishi training, a zuba mu a daji tare da shi, tunda shi ma ɗa ne, ɗan Najeriya ne, kuma mahaifin shi shine shugaban ƙasar Najeriya. Duk da su ake duk wani abu da yake faruwa a nan Najeriya. Mutum na biyu shine Christopher Musa, ministan tsaro na Najeriya, tunda soja ne shi, yana da experience, a ɗauke shi shi ma a ba shi makami, ya zo ya joining ɗinmu, a haɗa mu tare da shi, ya shige mana gaba, mu bi shi a yi wannan yaƙin. Mutum na uku shine NSA Nuhu Ribadu, tunda tsohon ɗan sanda ne.
Wato jama'a, insha Allah daga wannan bidiyon ba zan sake bidiyo akan Sadiq Sani Sadiq ba, saboda na fahimci tsantsan kishin shi ya bayyana ga mutanen Najeriya. Amma mu zama masu adalci, duk wanda ya ji wannan magana ta Sadiq Sani Sadiq ya san akwai hauka ciki. Na farko, kana magana matsayinka na Sadiq Sani Sadiq ka ba da rayuwarka, a zo a baka training na wata ɗaya, a ɗauki AK-47 ko AK-49 a baka training ɗin wata ɗaya, amma ka yadda cewa wanda aka ba su training ɗin wata 9 sun kasa, abin ya gagare su. Amma kai matsayinka na jarumi, training ɗin wata ɗaya kake so a yi, sannan a baka AK-47 ko AK-49. Sadiq Sani Sadiq, bari mu gaya maka wani abin da baka sani ba. Wayannan 'yan ta'addan fa, bindigar da ake harbo jirgi da ita, ita suke harbin mutane. AA da ake ɗora ta a saman mota, su fa akan mashin suke saka ta ko kuma su riƙe ta a hannu. Ba maganar AK-47 ko AK-49 ba, ana ma maganar AA da ake ɗora ta a saman mota, wanda ta harbi bishiya sai ya rabe biyu, ita suke harbin mutane da shi, ko kuma su sa ta a saman mashin su ɗaure ta, ko kuma su riƙe ta a hannu. Irin fa yaƙin da ake. Sadiq, akwai kuskure a maganarka. Yaron Tinubu ya ɗauki makami, NSA ya ɗauki makami da sauransu. Duk wanda ya ji wannan maganan, in aka duba shekarunka, kamar akwai yaranta a ciki, ko kuma in ce shaye-shaye. Eh, akwai yaranta. Wannan harkar ba fa jima'i bace, ba ana harka ta jima'i bane, a'a, magana ake na mazaje. Wallahi Sadiq, akwai bala'in da in ka shiga ka ganta, to ai kai in ka sha kwana za a ɗauka a caɓa kawo, don ba ƙaramin tafiya za ka yi ba. Sadiq, ka san su waye sojojin Najeriya? Ka je Maiduguri, ka ga yadda yaran nan suka ba da rayuwarsu, ka ga masifar da suke ciki, ka ga bala'in da suke ciki. Sadiq, akwai sojan da ya yi shekara 15 yau bai ga iyayensa ba, bai ga uwarsa ba, bai ga matarsa ba, bai ga yayansa ba, saboda kare ka, kai kana gida kana bacci. Sadiq, kakka manta fa, Abuja ta Kano baka iya zuwa a mota saboda kana tsoron hanyar nan, jirgi kake hawa. Amma kake magana a baka training na wata ɗaya, a saka ka a daji, a baka AK-47 ko AK-49, training din wata ɗaya, amma ka yadda wanda aka musu training din wata 9 sun kasa. Wannan shawarar naka akwai kuskure a ciki, akwai kuma yarinta ƙarar ta bayyana. Kuma daga wannan bidiyon ba zan ƙara kafe kafe tina ba, saboda na fahimci inda matsalar take. Da mu muna kafe ka ne, mun ɗauka muna magana da mai hankali ne, amma daga yanzu wallahi na gane kana san da wa nake magana. Sannan barin gaya maka,